لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani wanda ke gudana a cikin wannan wata na Ramadan, wanda shekara ta 1441, wanda ita ce shekara ta 2020 miladiya idan hakan ya tabbata. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a karatun baya, wato darasi na shida kenan, wanda wannan shine darasi na bakwai a cikin wannan jeren giyan karatu. Har yanzu muna kan gaba ce da muke bayani dangane da hukunce-hukuncen isti'aza. Akan wannan gaba da muke na wato mawadi'ul isti'aza, wuraren da ya dace a nemi tsarin Allah. Wuri na farko shine a lokacin da wato za a fara karanta Alkur'ani, ana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko a ɗauko wata siga daga cikin sigogi da suka tabbata daga Alkur'ani ko sunna na isti'aza. Idan wannan ɗaya an wuce shi, to sai wuri na biyu shine lokacin da mutum yake cikin sallah, lokacin da zai fara karanta Fatiha zai yi isti'aza kamar yadda muka ji hadisi a baya. To wuri na uku insha Allah ta'ala shine indal ghadab, a lokacin da mutum ransa ya ɓaci, to wannan wurin an so mutum ya nemi tsarin Allah domin ya shiga wani hali wanda yake mai kama da hauka, tunda mutum zai zama ya yi aikin da zai yi nadama ko bai san ma abin da yake aikatawa ba, musamman masu tsananin fushi. To an samu hadisi dai wanda ya riga ya wuce mu a baya mun ji shi, na Sulaiman ibn Sard, Allah ya kara masa yadda, ya ce na kasance ina zaune wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, aka samu wasu mazaje guda biyu suna zagin juna, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wanda har manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce na san wata kalma inda zai faɗi wannan kalma shi mai fushin nan da fushin da yake ji ya gushe, damuwar da yake ciki da ta gushe. To shine manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kalma ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda hadisin ya zo ne cikin Bukhari, hadisi na 3108. To wannan shine guri na uku da ake neman tsarin Allah daga cikin wurare da ake isti'aza. Sai wuri na huɗu daga cikin wuraren da ake isti'aza, wato inda dukhulil khala, a lokacin da mutum zai shiga bayi, a lokacin da mutum zai shiga makewayi, sawa'un makewayin nan rufaffe ne ko buɗaɗɗe ne. A duk lokacin da mutum zai kewaya ya biya buƙata, to yana yin wannan addu'a da aka samu ta hanyar hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi. Ya Allah, ina roƙon ka tsare ni daga sharrin aljanu maza da aljanu mata. Wanda wannan hadisi yana cikin littafin Sahihu Muslim, hadisi na 375, ya zo cikin Sahihul Bukhari hadisi na 6322, ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 1407, ya zo cikin Sahihu Abi Dawud hadisi na farko farko hadisi na 3. So wanda wannan hadisi idan ka dubi Ibn al-Mulaqqin a cikin Al-Ilam juz'i na 1 shafi na 427, hakanan babban malami Al'aini cikin Umdatul Qari sharhi na Sahihul Bukhari juz'i na 2 shafi na 413, da ya zo fassara ko bayanin wannan hadisi sai ya ce al-khubuthu jam'u dhukuri min ash-shayatin. Wato faɗin manzo sallallahu alaihi da ya ce min al-khubuthi yana nufin jam'i ne na wato shaidanu maza, aljanu maza, shaidanun ciki. Wal khaba'ith shi ko jam'i na al-inath min ash-shayatin, wato mata daga cikin shaidanu, su ma akwai shaidanu mata, to su ne manzon Allah ya nemi tsari daga gare su. Ma'ana Allahumma, abinda ake nufi da Allahumma ai asta'izu bika ya Allah, ya kai Allah ina neman ka tsare ni, wato ka tsare ni daga aljanu maza da kuma aljanu mata. Har yanzu an samu wata riwaya a cikin littafin Sahihu Muslim, wanda ita wannan riwaya a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith.
Maimakon Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi, sai ya zo da a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith, wanda hadisi na 375. Wa sababul isti'aza, dalilin da yasa ake neman tsari, anna buyutal khala'i wa dawratil miyahi. Duk inda aka ce maka wannan wato wuri ne da aka ware dan biyan buƙata, inda za a tsuguna a yi bayan gida ne, koko dauratul miyah wuri ne wanda za a zauna a ainihin biya buƙata, wato na wanka ko wani buƙata na tsuguno, hiya amakinu shayatinu wa masakinuha. Gidan shaidanu ne. In dai gidan wanka ne, bathroom, in dai wuri ne na tsuguno, duk yadda alhajin birni kake ganin ka gyara bayan ka yayi kyau, za a iya barci ma a ciki, akwai turare iri-iri, akwai kanshi. Hajiya, duk yadda kike ganin kin gyara bayan ki yana kamshi, yayi kyau, ya sha tayil, ya sha kwalliya irin ta zamani, duk yadda kake ganin toilet da kyau, akwai shaidanu a cikinsa, akwai aljanu. Idan ka zo shiga, ka roki Allah. Wannan yana daga cikin babban musiba da ta samu mutanen wannan zamani, rashin yin addu'a in za a shiga bayi. Wannan yake haifar da a ce maka mutum ya faɗi a bayi. Wani ba faɗuwa ya ba, aljani ne ya make shi. Aljani na cikin hidimarsa kawai ya faɗa mai, shi kuma aljanin dama bai da aiki, mugu ne, ya ɗauki hannu ya make Alhaji. Sai a ce Alhaji rabin jiki ya mutu, ko rabin kai ya samu matsala. Daga nan a ta jinya, wani ma inda ƙara kwana a ce maka ya mutu. To wannan kaga rashin bin karantarwa ne ta manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda ya karantar da mu cewa idan za mu shiga cikin bayi to mu ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi, ko ka ce a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ithi. Wannan shine abin da annabi ya karantar da mu, kuma shine abin da sunna ta zo da shi. Don haka kowane irin bayi ne, to ana kula da wannan bayin a yi addu'a. Kuma koya bawa ya matsu yake jin cewa gudawa ta kama shi, ko a'a yana jin cewa bayan gida ya matso shi, ko yana sauri ya shiga wanka, to dan uwa ka daure, kar kai gaggawan shiga bayi sai ka yi wannan addu'a: a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Kalmomi ne gajeru. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman tsarin ka daga aljanu maza da aljanu mata. Har yanzu an samu wata riwaya daban ta Zaidu Ibnu Arqam, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna hadhihi hushush, kaga wannan ciyawa da kake ganin tarin ciyawa, muhtadaratun ko muhtadiratun, ana halattatta. Me ake nufi? Mafi yawa 'yan uwanmu mutane mazauna ƙauye, zaka samu wasu ba su ma da bayi, suna zaune a ƙauye a karkara ba bayi. Da mutum ya ji bayan gida sai ɗan zaga daji kawai yayi, ya bushe a can ko ya zama taki. Yara su tafi bayan abin nan daji, mata su tafi daji, maza su tafi daji. Haka ake yi galibanin ƙauyuka, duk da yanzu an fara samun gina bayi, wasu kuma su yi bayin kawai sai dai a ɗan kare da ciyawa. To abin dai da manzo sallallahu alaihi yake cewa, wannan tarin ciyawa da kuke zuwa ku kwaɓe kayan ku ku tsuguna, aljanu na zuwa wurin. Ko da ciyawa ce kuwa, ko da daji ne, da ka gangara daji, tsakaninka da inda zaka tsuguna taku 5 zuwa 10, sai ka ce a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'isi, ko Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Za ka yi wannan addu'a, ba za ka yi la'akari da cewa wannan wurin da ka shiga a'a nan ciyawa ne, ai ba komi, ba cikin bayi ba. Idan wancan ya zo da alkhala cikin bayi, to wannan ya zo da magana akan alwuhush, abin nan wato alhushush, afwan, alhushush, wato cikin ciyawa. Don haka annabi ya ce muhtadiratun, ana halartar wannan wuri, bi ma'ana shaidanu suna zuwa. Fa'iza da kala ahadukum, idan ɗayanku ya shiga bayi, idan ɗayanku ya shiga cikin ciyawa don ya yi biyan buƙata, falyaqul, sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni, ina neman tsarinka daga aljanu maza da aljanu mata. Kamar yadda ita wannan riwaya ta wadda ta zo ta hanyar Zaidu ibn Arqam tana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 1408. Wal maqsudu bil hushush, abin da ake nufi da ciyawa, buyutul khala'i haythu tuqdal haja, shine dai gidajen bayan gida inda mutum kan je ya biya buƙata. Gidajen bayan gida inda mutum zai je ya biya buƙata. Ba bambanci a shari'ance tsakanin bayin shugaban ƙasa da bayin talaka.
A wajen hukuncin yin addu'a tsakanin bayin yallaɓai alhajin birni wanda yake darakta da kuma bayin wanda yake kilina. Kila za ka samu in ka je gidajen wannan za ka duk ƙazanta dan bai da kuɗi, wancan kuma za ka samu tsaf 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 saboda yana da kuɗi da komai, yana da abin da zai siya. To wajen addu'a ba bambanci. Don haka da wannan ina amfani da wannan dama ina tunatar da kaina da 'yan uwa musulmi, musamman mata, su aljanu suka fi kai wa hari. Aljanu sun fi kai wa mata hari, ba don komai ba saboda shiga bayi ba dan kwali, shiga bayi ba rufe kai, mace da gashi batsar ba kula sai ta fada bayi, wata ma ta ci gaba da waƙa a cikin bayi, tana waƙa tana gada, wata ma ta ci gaba da tsalle-tsalle a bayi, a ce ta faɗi kanta ya bugi bango, kai ya tsage, a ce mace ta faɗi ta shiga wani hali, a ta kiran ustazu ya zo ya yi ruƙiyya, a yi ruƙiyya yau aljanu su fita, gobe a ce sun dawo, a'a sun ƙara kama ta dai, domin ƙa'idojin da aka bayar na kiyayewa da ainihin sharrin aljanu ba a tsare ba. To rashin tsare ƙa'idojin sai ya haifar da shigan aljani jiki, kamar yadda ya tabbata aljanu suna shiga cikin jikin mutane su yi tasiri ko su kaɓe mutane, su ainihin karya mutum ko su ainihin lalata wani sashi na jikin mutum. To don haka ina kira ga kaina da 'yan uwana musulmi da mu yi taka tsantsan da shiga bayi ba addu'a. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu da tsarewarsa. To daga cikin wurare da ake yin addu'a akwai wannan guri na biyar, wanda shine inda nibahil kilabi wa nahiqil hamiri. A lokacin da ka ji haushin karnuka cikin dare da lokacin da ka ji kukan jakuna cikin dare, to wannan lokaci ne da za ka nemi tsarin Ubangiji. Don an samu hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza sami'tum nibahal kilabi, idan kuka ji haushin karnuka, wa nahiqil hamiri, da kuka na jakuna suna ta kuka, minan laili, cikin dare, to a wannan lokaci fata'awwadhu billahi minash shaitanir rajim. Yana daga cikin guraben da ake neman tsarin Allah, sai ku nemi tsarin Allah daga shaidan jefaffe daga ainihin rahamar Allah. Me yasa annabi ya ce mu nemi tsarin Allah, mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim? Ya ce fa innaha tara ma la tarawna. Karnuka suna ganin abin da ba ku gani, jakuna suna ganin abin da ba ku gani. Da ka ji jaki yana ihu yana kuka, ka ce a'udhu billahi dan ba lafiya. Da ka ji kare yana haushi, ka ce a'udhu billahi don ba lafiya, saboda yana ganin abin da baka gani. To tunda yana gani, ta yiwu aljanu ne, ka je ka taka aljani ko a samu matsala. To a lokacin sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu mu faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wanda wannan hadisi yana cikin Musnadul Imami Ahmad, hadisi na 13999. Sannan ya zo cikin Takhariju Mishkatul Masabih na Ibnu Hajar al-Asqalani, juz'i na 4, shafi na 189. Har yanzu Imam al-Albani ya fitar da wannan hadisi cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 6200, hadisi na 620, afwan billah, hadisi na 620. Har yanzu ya zo cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 5103. Har yanzu ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 5517. Duka dai a cikin hadisin nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji haushin karnuka ko kuka ji kukan jakuna, ku nemi tsarin Allah. Wannan shine wuri na biyar daga cikin wurare da ake neman tsarin Allah, kamar yadda ya zo kuma cikin Faidul Qadir, juz'i na 1, shafi na 382, shafi na 382 a cikin Faidul Qadir juz'i na 1, cewa abinda ake nufi da nibahul kilabi wato shine siyahuha, haushin da karnuka suke yi shine nibah da larabci kenan. Wa nahiqul hamir, shi kuma abinda ake nufi da shi wato fi ba'di ajza'il layl, wani yankin dare, abinda ake nufi da wannan ya rauna min aljinni wa shayatin ma la tarawna. Jaki yana ganin aljanu, jakuna suna ganin shaidanu, abinda ku ba ku gani. Antum ya bani adam, ku 'ya'yan adam ba ku ganin abinda jakuna suke gani, ba ku ganin abinda karnuka suke gani. Fa innahum makhsusuna bidhalika dunakum, domin Allah ya keɓance su, su karnukan da jakunan, da ganin abin da ku bai keɓance ku da shi ba. Domin idan mutum yana ganin aljani, to kusan a ce ba lafiya. Duk.
Duk wanda ya ga aljani ana sa ran a wannan rana ma da wuya ya kwana. Ba wani abun alkhairi ba ce wani ya ga aljani ko a ce yana da wata karama ya ga aljani. A'a, tunda Allah bai buɗa mana ba, ba mu ganin su, to Allah bai so mu gan su ba, shi ya san hikimar da yasa ba ma ganin su. To amma su karnuka suna ganin aljanu, suna ganin shedanu. Wannan ya tabbata a cikin sunna. Annal himar, lalle jaki, yara shaitan, jaki yana ganin shaidan, fa yakunu sababan min asbabi na haƙihi. Wannan na cikin dalili ɗaya, yana kasancewa dalili daga cikin dalilan da yasa jakin zaka ga yana ta ihu, yana ta ihu, wani ma sai an zo an bashi haƙuri ko an lallashe shi kafin ya daina wannan ihu da yake yi. An samu hadithin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza samitum siyahad diki, idan kuka ji siyah, wato cara na zakara, idan zakara ya yi cara, fas'alullaha min fadlihi, ku roƙi Allah falala, akwai alkhairi a kusa. Caran zakara alkhairi, idan zakara ya yi cara ku roƙi Allah falalansa. Fa inna ra'at malakan, ya nuna ma cewa zakaran nan ya ga mala'ika. Idan zakara ya ga mala'ika sai ya cara. To kai kuma idan ka ji cara sai ka ce, ya Allah muna roƙonka daga falalaka ka ƙara mana. Fa idza sami'tum nahiqal hamiri alhimar, idan ka ji jaki yayi kuka, yana ta kukan nan cikin dare, yana ta kuka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fata'awwadhu billahi minash shaitanir rajim, ku nemi tsarin Allah daga shaidan jefafe daga rahamar Allah. Daga lokacin da ka ji kukan jaki to ba lafiya, akwai abin da jakin nan ya gani, akwai abin da ya sa shi wannan kuka, sai ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin shaidan jefafe daga rahamar Allah. Fa innahu ra'a shaytanan, a duk lokacin da ka ji jaki yayi kuka to ba makawa jakin nan ya ga ainihin shaidani ne, ya ga shaidan. Tunda Allah ya ba su wannan dama suna gani da idansu, kuma su Allah bai ba su ikon magana ba, da sai su ce ga aljani nan ko ga shaidan nan, sai Allah bai ba su iko ba, suna gani ba sa magana, sai su yi ta kuka. To shine annabi ya mana bayani, in ka ji kukan jaki shaidan ya gani, in ka ji kukan kare shaidan ya gani, amma idan ka ji zakara ya yi cara mala'ika ya gani. Kaga annabi ya fayyace mana komi ta yadda za mu gane abubuwa a bisa ka'ida. Daga cikin wurare wanda ake neman tsarin Allah, inda al'arak walfaza, a lokacin da aka samu kai cikin wata damuwa da firgici, kamar yadda aka samu hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ta'ala ya kara musu yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yu'allimuhum min alfaza'i kalimatun, wato min alfaza'i kalimat, annabi yana koya musu idan suka firgita ga kalmomin da za su faɗa. Idan aka firgita ba a cewa wayyo na shiga uku na lalace, ko ai ta kawo ihu da sauransu, wasu alamu da ke nuna mutum ya shiga wani hali, ba haka ake yi ba, ba a yin haka. Idan aka samu kai cikin matsala, mutum ya ji tsoro, aka ce wani ƙara dum haka, ko a ce misali an yi wata ƙara ko taya ta fashe ko wani abu ya zo na firgici, to abinda annabi ya koyar da mu shine sai ka ce bismillahi a'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shaitani wa an yahdurun. Wannan ita ce addu'ar da annabi ya koyar da mu. Ma'ana na wannan addu'a shine ina neman Allah ya tsare ni, ina neman tsarin Allah da kalmominsa, Allah ya tsare ni daga fushinsa, kada Allah ya fushi da ni. Wannan ƙara kar ta zama fushin Allah ne a kaina, wa iqabihi, kai ya zama wata uquba ce ta Allah ya sako mana wata tsawa. Sannan kuma ina neman Allah ya tsare ni daga sharrin bayinsa, kar ya zama wasu bayi ne suka kawo bom ko wasu bayi ne suka kawo wani abu wanda zai cutar da ni. Kaga duka ya haɗa cutarwa ta bayin Allah da kuma uquba ta Allah da kuma ainihin mai fishin Allah. Wa min hamazati shayatin, sannan ina neman Allah ya tsare ni daga mai fisga ta shaidan, wa an yahdurun, kada shaidanu su bijiro ko su zo inda nake. Idan ka ɗauki wannan hadisi, Imamun Nawawi a cikin sharhinsa na Sahihu Muslim ya ce alkalimatu nan ƙur'ani yake nufi. Ina neman tsarin Allah saboda wannan alƙur'ani nashi, Allah ya tsare ni daga sharrin fushinsa. Ya Allah kar ka fushi da ni, ya Allah kar ka sako mun ukuba.
Ya Allah, kar ka bari aljanu su zo inda nake. Su wannan yana daga cikin abin da fassara da ta zo a cikin sharhi na Sahihu Muslim. Hakanan al-Imam al-Hafiz Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari da ya tashi yin bayanin wannan hadisi ya ce almuradu biha, abin da ake nufi da kalmomi, wato almuradu biha kalamuhu al-itlaq, duk wata kalmar Allah ta shiga cikin a'udhu bi kalimatillahi, duk wata kalmar Allah ta shiga ciki alal itlaq. Shi ko Imam Zarqani a cikin sharhi na Muwatta Malik yake cewa al asma'ul husna, sunayen Allah kyawawa, wasifatul uliya, da siffofinsa maɗaukaka, to wal kutubil munazzala, da littafan da Allah ya saukar, min indillahi, daga wurin Allah, su ne waɗanda ake nufi da kalimatullahi, a'udhu bi kalimatillahi tammati, su ne cikakkun kalmomin Allah. So don haka da su ne ake neman ainihin tsarin Allah. So ala ayyi hal, ko da littafan da Allah ya saukar ne gaba ɗayansa, wato gaba ɗayansu kalimatullahi tammati ne. Duk abin da ka sani na kalmar Allah, maganar Allah, ko cikin hadithul kudusi ko cikin hadisi ko cikin Qur'ani, duk maganar Allah ce. To don haka annabi ya nemi tsari da shi. Babban malami na musulunci Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, a cikin sharhinsa da yake yi na Sunan Tirmidhi yake cewa a'udhu bi kalimatin lahi at-tammati ai alkamilatu shamilatu fadila, kalmar Allah cikakka, kalmar Allah wanda ta maye komi, wato ta shafi komi, alfadila, kalmar Allah mai falala. To mecece kalmar Allah? A cikin wannan littafi nashi Tuhfatul Ahwazi yake cewa wa hiya asma'uhu wa sifatuhu wa ayatu kutubihi, shine sunayen Allah kyawawa, siffofin Allah kyawawa, da kuma ayoyin Allah da suke cikin littafansa. Su ne ake nufi da kalimatun lahi tamati, domin su ne kalmomin Allah alkamilatu, ashamilatu, alfadilatu, kalmomin Allah gamammu, cikakku, gamammu, masu falala. Ya kawo fasara akan hamazatu shayatin, ya ce ayin azagatihim wa khataratihim. Annabi ya roƙi Allah ya tsare shi daga fisgar shaidanu da kuma haɗarin shaidanu, wa wasawusihim ko wa wasawusihim, da ainihin wasuwasinsu, wa ilqa'il fitnati wal aqaidil fasida. Annabi ya roƙi Allah ya tsare shi daga aljanu da yadda suke jefawa mutane wasuwasi da kuma munanan aƙidu a cikin zukata, kamar yadda bayanin yana cikin Tuhfatul Ahwazi, sharhi ne na Sunan Tirmidhi. Wal hamazatu jam'u hamazatin, da aka ce hamazat jam'i ne na hamaza. Wal hamazatu an-nakhsu, in aka ce alhamaza shine an-nakhsu, bi ma'ana wato zaburi, zabura a zunguri mutum. Anna shayatin, lalle shaidanu, ya huthuna nasa alal ma'asi, shaidanu suna kwadaitar da mutane akan sabo, wa yughurunahum alaiha, suna wato suna rudar da mutane akan su aikata sabo. Fasta'adha min nakasatihim, sai annabi ya nemi tsarin Allah daga ainihin mai nakasatihim, wannan zabura da suke yi wa mutum da ainihin zunguran mutum da suke yi. Wa an ya hadurun, ina roƙon Allah ya tsare ni kada shaidanu su samu dama su zo inda nake ko biyan buƙata ko inda nake gudanar da wani al'amari nake gudanarwa. Ai wa an ya hadura shaidanu ash-shayatinu indi fi jami'il ahwal, bi ma'ana ina roƙon Allah ya tsare ni kada shaidanu su zo inda nake a cikin dukkan al'amuran. Dan ba mai so yana sallah shaidan ya zo, ba mai so yana karatu shaidan ya zo, ko yana zaune da abokinsa ko matarsa shaidan ya zo. Dan inda shaidan ya zo ba a tashi lafiya kuma ba a kwashewa lafiya. So dan haka yana daga cikin wuraren da ake neman tsarin Allah, wato daga cikin wurare shine wato wannan wuri na shida. Sai wuri na bakwai daga cikin wuraren da ake neman tsarin Allah, inda ruƙuya, a lokacin da ake ruƙiyya, wanda ya tabbata cewa ruƙiyya sunna ce ta annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya yi ruƙiyya, sahabbai sun yi ruƙiyya. So idan aka samu wani yau ya ce ba ruƙiyya, za ka samu ɗan bankaura ne, wato ɗan hawan feda ne, bai san inda musulunci ya sa gaba ba. Rashin sanin inda musulunci ya sa gaba shi ke sa mutum ya yi ta bankaura ya karyata hadisan manzan Allah.
Ya ƙaryata ayoyi, ya ƙaryata aikin sahabbai, ya fake da wani mutumin da bai ma ga annabi ba, ko wani mutumin da ba shi ma dai da wato masaniya akan hukuncin ruqiyya din. Haka ruqiyya addini ne, annabi ya yi ruqiyya, sahabbai sun yi ruqiyya, kuma ruqiyya addini ne. Haka mutum ya zo yana musu ruqiyya, akwai alamu na bankaura da rashin fahimtar addini, kuma idan ya samu dama a haka to yana iya ƙaryata addini. Allah ta'ala ya tsare mu. An samu hadisi na Abdullahi dan Abbas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lallai annabin Allah, kana ya ta'awwazu Hasanan wa Husainan, yana nema wa Alhassan da Husaini kariya, jikokinsa wanda ‘yarsa Fatima ta haifa, wanda kuma ‘ya'ya ne ga ɗan uwansa Aliyu ɗan Abi Talib, su ne Alhassan da Alhussein. To annabi yana musu addu'a, yana cewa u'idhu kuma bi kalimati llahi tamati, ina nema muku tsarin Allah da kalmomin Allah cikakku, min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ina nema muku tsari, Allah ya tsare ku daga kowane shaidani wanda yake mai ainihin dafi wanda zai cutar da ku, da kuma duk wani mai kambun baka. Kambun baka shine baki. Wani da ya ganka ka sa riga, in ya ma baki ba ka sake samun riga mai kyau, sai dai kullum ka koma kana sa kaya marasa kyau, tsofaffi ko yagaggu, saboda bakin baki. Wani in yawa motar ka baki ta samu matsala kenan, wani in yawa 'ya'yanka baki sun samu matsala kenan. To sai annabi yake yi wa 'ya'yansa, jikokinsa Alhassan da Husaini addu'a maganin baki. U'idhu kuma bi kalimatin lahi tamati, ina nema muku tsarin Allah da kalmominsa cikakku, wato Allah ya tsare ku daga kowane shaidani wanda shaidanin nan wanda yake ɗauke da dafi wanda zai cutar da ku. Ina roƙon Allah ya tsare ku daga masu kambun baka, masu ayin. Wa kana ya ƙulu, kuma annabi ya kasance yana cewa, ba shi ya fara yin wannan addu'a ba, kana Ibrahimu abi, babana Annabi Ibrahim ya kasance yu'awwidhu bihima Isma'ila wa Ishaqa. Annabi Ibrahim yana yin wannan addu'a ga annabi Isma'ila da ainihin annabi Ishaqa, ‘ya'yansa kenan. Annabi Ibrahim yana roƙa musu Allah, yana nema musu irin wannan addu'a, kamar yadda hadisin ya zo cikin Musnadul Imami Ahmad, hadisi na 2112. Har yanzu ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3371. Ya zo cikin Sahihu Ibn Hibbana, hadisi na 1012. Ya zo cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2060. Ya zo cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2857. Ya zo cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4737. Faɗinsa a cikin hadisi da ya ce alhamma ay min kulli zati summin, Allah ya tsare ku daga duk wata dabba wanda take mai dafi, wanda ya katulu kuma dafin na kisa, kalhayyati kamar maciji, wa gairi da sauransu. Wal jam'u, in ka hada jam'i shine hawa. Wa amma ma ya summu wala ya katulu, abin da ke sa dafi amma dafin baya kisa, kal aqrab, kamar kunama, fa huwa samma, wannan shi ake kira as-samma. Wannan hamma da aka ce shine maciji da sauransu masu dafin da ke kisa. Samma kuma mai dafin da bai kisa. Alama wa min kulli ainin lamma da aka ce ay min kulli ainin tusibu bisu'in, duk wani ido, duk wani kambun baka da yake shafan bawa da me, da ainihin cuta, da ya yi magana, wani ma da ya kura maka ido in kana sama sai ka faɗo, wani da ya kura maka ido kawai sai zazzaɓi ya kama ka, idan shi akwai kambu, abin nan kambun baka ake cewa. Wa hiya allati tusibu ma nazarat ilaihi bisu, kambun baka shine idanun da in ta kalli abu sai abin cuta ya same shi. Wannan abun gaskiya ne, annabi ya tabbatar da shi, gashi ma yayi bayani cikin hadisi. Wasu mutane ba su da baki mai kyau, kuma ga su da yin sharhi, ga su da son ƙarin bayani. Wasu mutane Allah ya jarabce su da magana, duk abin da suka gani sai sun yi magana. Kai wane gidan nan naka tun yaushe kake tari? Haka suke. Wannan yana daga cikin bakin baki wallahi. Wane ka ai gidanka kaza kaza, wane ka ai motarka kaza kaza, kai wane matarka masha Allah. Wata mata ta ce kai wane ka auro mata fa first class, kai irin matsaloli iri iri. Wani ko in ya ga 'ya'ya da kyau, kai wane 'ya'yanka da kyau suke. To idan ka ce 'ya'ya da kyau suke, sai ka ce Allah ya albarka, shine maganin bakinka. Idan ka ce gidan nan kai ginin nan yayi kyau, sai ka ce Allah sa albarka. Idan ka ce kai wannan makaranta ta yi kyau, ka ce Allah sa albarka.
Kai wani, rigar ka, ɗinkin ka ya burge ni, sai ka ce Allah sa albarka. Kai wani, gaskiya kyan ka ya burge ni, sai ka ce Allah sa albarka. Idan ba haka kai ba, to bakin ka na iya rusa wannan abun. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da a kiyaye. Allah ta'ala ya kiyaye mu, ya tsare mu da tsare. Wannan bayani a cikin Fathul Bari, kuma yana cikin Umdatul Qari, duka dai sharhi na Sahihul Bukhari. Sannan yana cikin Tuhfatul Ahwazi, wanda wato sharhi ne na littafi na Imamu Tirmidhi. Insha Allahu yan uwa, a nan za mu tsaya, lokaci ya harare mu. Wannan karatu na bakwai, idan Allah ta'ala ya dawo da mu cikin darasi na takwas, za mu ɗora cikin gurabe da ake neman isti'aza insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.